Lokaci. Sannan mu kuma da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na musamman da mukan zaga lungu da saƙo domin zaƙulo muku al'amuran da suke faruwa, musamman a kasuwanni. A wannan lokaci muna katafariyar kasuwar Kurmi da ke birnin jihar Kano, tsohuwar kasuwa mai ɗimbin tarihi, inda kuma muka kewaya ɓangaren 'yan koli, wato ɓangaren da ake hada-hadar citta, kanumfari, masoro da irin dangoginsu. A yau shirin namu ya yi babban kamu na musamman, wanda kuma zan miƙa abin magana ga shi baƙonmu na musamman a wannan sati domin ya gabatar mana da kansa da kuma matsayinsa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraron mu za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alai Sagir Bello. Ni ne babban sakatare na Alhaji Haladu Suleiman Mai Citta.
Na'am. Za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin waɗannan kayayyaki na koli da ake hada-hadarsu.
Alhamdulillah, ita dai harka wannan ta koli tsohuwar sana'a ce. Kasancewar kuma sana'a ce mai adapting na tana ɗaukan tsari na bibiyar yadda zamani ya shigo. Akwai abubuwan da za ki ga a da ba ma sai da su, amma saboda shigowar zamani, sai zamto cewa mu ma mun yi adapting, mun zo muna sayarwa. Tunda kamar a da ba ta wuce citta mai yatsa, citta mai ƙwaya wayancan da ke gani, kanumfari, masoro. Da shi ma kanumfari kin ga ko a baya ɗin ɗan ƙasar waje ne. Masoro mafi akasarinsa da muna samu na Najeriya, ɗan can ɓangaren kudu, ɓangaren Inyamurai. To sai ya zamto ana samo shi daga Kamaru, Central Africa gashi nan. To da zamani ya zo, zamani ya zo, akwai wani nau'in masoron black pepper. Saboda abin da Bature ke faɗi cewa globalization. Kin ga yanzu duniya akwai access, akwai damar da yanzu kana nan za ka iya zuwa can. Tun kafin ma zuwan wayannan smartphones haka. Mutanen mu sun fita, ka je wata ƙasar, tunda mutanen mu ana fita a siyo wasu kayayyaki. Za ka je ka ga wani spices ɗin, wani kuma da shigo wannan smartphones ɗin, internet da wasu abubuwa, za ka ga abubuwa in ka shiga waje za ka gano shi, za ka shigo da shi. Yanzu kin ga a da mutanen ba san waɗannan spices na kayayyakin da ake yi kori ba. Wayannan spices ɗin a da suna da wahala gaskiya, ba mu da su. Daga baya baya saboda wannan tsari na da Allah ya shigo da shi, don ba kowa ne ya kawo ba, Allah ne ya kawo shi. Shi wannan globalization. Za ki ga yanzu abin da ake same shi da sai ka je India, yanzu a nan za ka same shi. In ka je China, duk abin da aka samu a wancan ƙasar, in Allah da aka samu spices ɗin za ka iya haɗawa a nan ƙasa. Sannan kuma da sha'ani na migration. Wasu 'yan ƙasar za su taso daga ƙasar su zo nan. In suka taho, wasu za su zo da wasu nau'ikan wasu abubuwan nasu. Tunda da wasu one time akwai wani Lebanese ya taɓa zuwa. Shi ya fara nuna min wannan su peanut, wani abu da ake gaya mun ga yanda suke, ga yanda suke. To har Allah ya sa mutane ka shigo da shi har kuma kasuwar ta.
To yanzu ranka ya daɗe, kamar kai a matsayinka na kamar uba a wannan sana'a, ka kai kamar shekara nawa kana fara wannan sana'a?
Jariri ne ma wannan sana'a. Ga wanda ya yi shekara wajen 60 yana bugawa.
Masha Allah.
Ni dai iya ƙuruciya ta wannan sana'a na yi. To ga mai gida ko shi ko ya haura shekara 60, dai shi ma tun yana yaro. Tun yana ɗaukan abin da muke zuba kaya a da ake ce masa taskira. Irin wannan wanda ake yin sadaka ba ɗin sai taskira 10 yanzu da zai nuna miki kansa za ki ga da zama. Ko kuma irin wayannan kaya. Dan suna zuwa railway ta Kano a chasing ɗinsu out a haka haka. Yanzu ga shi dai, alhamdulillah, yanzu a dai wannan harka ta koli a Kano, ina jin a ƙasar nan ba na jin za ka ɗaga ɗaya wanda zai muka ɗaga ɗan yatsa akwai wanda zai lanƙwasa mana.
Masha Allah.
Da shigowar zamani za ki ga yanzu akwai yara ba iya Najeriya kaɗai ba, yanzu za ki ga kasuwanci ya sa ya koma hannun yara ta kuka. Kuma alhamdulillah duk ci gaba ne.
To duk da hakan akwai, in ka kwatanta da zamanin baya, shekarun bayan zuwa yanzu, wane ci gaba kake ganin an samu a wannan harka?
Alhamdulillah, an samu ci gaba. A da in ka ƙirga 'yan koli masu yin wannan sana'a, 'yan kasuwanci, za ka iya ƙirga su 'yan ƙwayanni ne. Dilolin guda nawa ne? A da daga Alhaji Haladu Mai Citta, Alhaji Baban Inna, sai Alhaji Ɗan Asabe. A iya waɗanda suka taso suka nashi zamani, banda waɗancan tsofaffi na da. Su.
Suka rinƙa sharafi misali a Kano. A yanzu fa duk kasuwa, lungu da saƙo da kika zaga, za ki ga irin wannan sana'a. Kuma yanzu a hakin ma yanzu za ki samu akwai 'yan wasu kasuwannin wanda su kasuwar su 'yan zamani ce, kuma suna da mazajen kuɗi. Kuma saboda wannan zamani, wannan waya da hira duniya, yanzu ana ba shi labari sai rungumi kuɗi ya je ya danno kaya, ya danno supply ɗin da ya fi ƙarfin mu. Yanzu wannan ma kusan matsala ya taɓa mana. Inda mafi akasari supply ɗin da za mu kawo shi nan, a ce za a shekara ɗaya za mu ƙarar da shi cikin mutunci da daraja ba tare da tsoron lalacewar kasuwa ba. Yanzu mutum ɗaya sai ya yi supply ɗin kayan da in a baya ne sai a shekara 5 bai taɓa. Kin gani? To alhamdulillah, dama yawanci wata kasuwa mafi akasari wanda ya gina ta ba kasafai yake cin moriyarta ba. Alhamdulillah, duk wanda ya tsallo ya cara, ko da son mu ko ba son mu, kuma ladan mu.
Masha Allah.
Da mu dai mu ne muka asasa. Inda akwai abubuwan da zaki ga a nan wasu muke ba da sample wanda za su fita waje a je a nuna mana, mu an kawo mana talla mu ba da sample a je a talla shi.
To a dama tambayar da zan maka kenan in ce a ina kuke samun nau'ikan kayayyakin? Akwai wanda kuke nomawa ne da kanku ko kuma?
Nan Kano, nan Kano, tsantsar Kano gaskiya ba ma noma kusan wani abu na. Akwai citta, wajen Southern Zaria ne area nan. Nan ake noma ta. Na kuma baki maganar masoro, ana samun su daga ƙasar Inyamuri da wannan wata citta mai ƙwayar ta baƙa. Ta fi ma daraja don ta fi tsada, ta fi wahala. Ita ma ƙasashen Igbo ake samun ta. Su ma saboda urbanization ya zo sun mammarkaɗe irin wayannan cututtuka, shukokin tsirran masu albarka, suna gine-gine abin su ma ta zo ta yi musu wahala. Wani sa'in sai mun shiga Ghana ake samun shi. Amma initially ita jihar Kano a wayannan abun duk mu kuma fatake ne, fataken mu za su fasa su je su siyo. Kudu, Ghana, Burkina Faso, duk inda aka san wani abu da zai inganta ɗanɗano na abinci, ƙanshi na abinci, insha Allah mutanen mu za su bazu mu kai.
To ɓangaren siyarwa fa, ya batun kwastomominku, sun taƙaita ne iya Najeriya ko kuma kuna aika kaya kowane?
Ko ina. A Afirka dai babu inda ba mu cusa kaya. Duk ba inda ba ma cusa kaya. Muna kaiwa Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Mali da sauransu. Sannan wani daga nan in ya siya ya zango a can baka san ina zai tafi da shi. Sannan akwai wanda sukan zo su yi kwantena kwantena na kayayyaki su tafi da shi Turai. More especially da citta ta Najeriya kin ga ta fi karɓuwa a duniya. To ɗan shekarun baya ta zo ta yi tsanani, ta yi tsada, wahala kuma tana sa mutum ya nemo wa kansa mafita. A irin haka mutanen mu sun fita waje sai a gano ta waje, sai aka rinƙa shigo da shi. Yanzu a haka za mu zo mu siyo ta, a zo a sarrafa, mu sai ta gidan a sarrafa, wani ma daga nan ɗin zai siya ya koma da ita waje. Wannan laifi ne na Allah.
To yanzu misali idan aka yi duba da maganar yadda kuke hada-hada na fitar da kaya da kuma yadda kuke shigo da su daga wasu ƙasashen ma, kuma ku fitar da su dukkanin ƙasashen Afirka. Akwai wani ƙalubale da kuke cin karo da shi wanda kuke ganin shine cikas ɗin wannan sana'a, da za a gyara za a iya samun ci gaba fiye da haka?
To ƙalubale dai ko wani sa'in ƙalubale na zamani ne. Duk ƙalubalen da kake fuskanta shi kuma Allah shi ke da zamani. Duk lokacin da wani abu zai shigo sabo, za ka fuskanci ƙalubale.
Na'am.
Imma wasu lokutan daga harajin shigowa, harajin fitarwa, ko kuma kana tafe ka siyo kaya, ka zo ka ajiye kana gurgura, wani a shekarun baya za ka ya je ya samu dala ƙasa da farashinka. Ya je ya danno kaya, ya zo ya sayar da kaya da farashin da kai in ka sayar a haka ba faɗuwa ce. Da ana samun irin wannan ƙalubalen kuma duk me ya janyo ci gaban kasuwa. Dama shi ci gaba in ya zo zai kyautata wani, wani zai ji daɗi, wani zai ce wayyo. Yauwa.
To yanzu misali idan mutum sanadin wannan program ɗin sai ya ga abubuwan da kuke hada-hada yake so kuma ya ƙulla hulɗa ta kasuwanci da ku, wane albishir za a yi musu? Musamman wanda dama sun saba harkar kasuwanci da ku da kuma sababbin kwastomomi, wane albishir za a yi musu?
Albishir dama ai mu tsayayyu ne, mu iyaye ne kuma tungulun ne an riga an san mu. Kowa ya yi mu'amala da mu, babu wanda dai muka taɓa mu'amala da shi bai ji daɗi ba. Za mu karɓa a gurinka, za mu siya, za mu siyan maka bisa amana gwargwadon yadda kasuwa ta abun nan. Sai dai kamar yadda na gaya miki, wasu lokutan mu da yake mu diloli muna siyo kaya da yawa kan ka siyar.
Wannan iya siyowa wannan ya zo ƙasa da farashin ka. To kaga wannan ɗai irin ƙalubale ne saboda babu a wannan ya zance structural adjustment, tsari wanda zai daidaita tsarin, kamar an ce yau akwai kaya, domin ka bari sai kayan ya je kamar ya kace kashi 25 ya ƙare, a tafi a nemo kafin ya abun nan abun nan. To wasu na baya ki baya ki akwai 'yan kasuwannin da tasu ta ɗau rufe. Kowa ƙoƙari yake ga mazajen kuɗi a hannu, kowa ƙoƙari yake ga yanda zai sa kuɗinsa. Wace sana'a ce take yi? Mu dama sana'a mu ba ta da season, ba ta da lokaci a shekara. Ko da yaushe ana yi. Amma kin ga kayan masu sana'a sutura, kin ga wasu lokuta lokuta ne. Akwai lokacin da takan yi ta faɗi. Hatta masu sayar da irin kayan provision da in kika duba mafi akasari lokacin da aka fi bukukuwa kamar azumi, sallah ake ga an fi buƙatar su. Mu kullum ko ki a gidanki in baki sha shayi ba da kayan mu, za ki ci abinci da kayan mu.
Zan ci abinci.
In ki ci indomie da kayan mu. Ɗan spice ɗin da duk wani spice da ake gani wanda zai ƙara ɗanɗano ya sa ki ji mai gida ya ce hai zan ƙara miki sha. To sai an shigo cikin mu saboda mu da ke gani duk auren da ya gyaru sai an taɓa ta an biyo ta gurin mu.
Gaskiya ne.
Yau.
To duba da cewa abinci kamar shi ne jigo, kamar yadda ka yi bayani, don wata matan ma akan iya riƙe ta a zauna da ita kawai saboda iya girki. Da kuma waɗannan sinadarai naku da suke taimakawa.
Mun sha saving ɗin aure.
Masha Allah, ƙwarai ko.
Waɗannan kayan abinci ne kuma they are herbs, magunguna ne na gargajiya, tunda misali yawanci masu magunguna na gargajiya, mostly Islamic chemist da menene, wani yau da gobe kuna hulɗa zai ce kaya kaza in an yi kaza zai abu nan. Kuma mu da ke ga mu yawanci matasan mu duk suna da ilimi. Muna bincike, muna dudduba wasu abubuwan, za ka ga amfanin wannan da amfanin wannan. Wasu mutumin za ka zo wata matar kuna zaune da ke ita da uwarsa suna hira. In ka ji da akwai abin da za ka iya taimako, sai ka ce to da za ki jarraba kaza da kaza, in Allah da wannan 'yan lalura taki za ta wartsake.
Gaskiya ne.
Kin gani? Wani shi kankin kansa akwai kamfanin da suka yi spices ɗin, wani sa'in su kai su ji ana abun nan za su ce ya da Allah me ya dace in yi adjusting kaza. Idan abun da bai karya ƙa'idar kasuwanci ba, misali ƙa'idar yadda kike haɗa kayan ki, bayan da za a fitar da sirrin ki in sayarwa da wani, kin ga na ci amana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa. Amma nakan iya directing ɗinka ko gurin ka ko gurin wane ko gurin wane ka je ka kin ga nan ma mun ɗan yi.
Gaskiya ne.
Yauwa.
To yanzu idan mutum yana so ya zo nan gurin ya sai kaya ko ya sara ko kuma yana da abin da zai sayar muku, ya zai sami ku ta hanyar bashi adireshin kai tsaye in a birnin Kano yake?
Kamar kasuwar Kurmi ne nan layin 'yan rogo, duk wanda kika tambaya rumfa Alhaji Haladu Mai Citta ya sani. Kuma wani abu da albishir zan miki, alhamdulillah, wallahi tallahi a kaf yaran da muka raina akwai wanda duk ƙarfin mai gidana sun fi shi ƙarfi wallahi.
Na'am. Masha Allah.
Akwai mutumin da dan ba zan faɗa miki sunansa ba a yanzu. Ɗan ƙanƙanin kuɗi ya zo gona. Yanzu a ƙasar nan da gefen nan product ɗinsa ya shahara.
Masha Allah.
Kowa ya san shi. Wasu kayan wasu na wawurarsa su ɗauke shi, amma da yake ɗan amana ne, in zai yi siya zai production mai yawa yana zuwa gona har yanzu. Ina hulɗa da shi.
Masha Allah.
Akwai mutanen da suke a Nijar, ya zo nan ɗan yana karɓa ɗan bashi bashinsa haka. Wallahi yanzu ko mai gidana bai isa ya kamo shi a ƙarfi ba, da ƙarfi na tattalin arziki da harkoki, kuma muna alfahari da shi.
Masha Allah.
Banda 'yan states haka, zaki ga yaro ya zo tun yana ƙarami, wani babansa ya mutu ya zo ya haɗa mu, don akwai wani mutum a Gombe baban da ya mutu. A kafin ya mutu yake cewa yana da wani ɗa yana da ci kaza da kaza yana tsoronsa, sai da ya zamanto cewa duk area nan ba mai koli kamar sa. Amma shi ma daga baya Allah ya mai rasuwa. To alhamdulillah mu ko a wannan mun san mun wa Allah godiya.
Allah sarki.
Dan duk mutumin da ya taka gadon bayan ka ya zama wani, to mu koli ta gama mana komai.
Gaskiya ne.
Kuma a yanzu duk wanda zaki tambaya in yana koli, a kashi 100 zai wahala ki samu kashi ɗaya ko biyu wanda zai ce alatar da mu. Kowa zai ce san barka.
Gaskiya ne.
Mun zama iyaye, to alhamdulillah mun cika da imani na sha'anin koli, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau.
To wane kira za ka yi ga sauran 'yan kasuwa don ganin su yi irin koyi da irin naka, su jawo wasu kuma su gina su ma su zama mutum?
Shi kira ga ba ma 'yan kasuwa, ga kowa, da abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. Kuma ɗa na kowa ne. Kuma duk wanda ya zo gurinka ba kai kake ma arziki ba, Allah ne yake masa da arzikinsa. Za ka iya zuwa ka raini yaro, watan wata rana shi zai zo ya riƙe ka. A sana'a ba a mugunta, in kai wa yaro mugunta ko ɗan kowa ne kanka kai wa.
Gaskiya ne.
Watan wata rana zai kula da kai ko kula da 'ya'yanka. Saboda haka a riƙe gaskiya, a riƙe amana, sannan kuma a yi abu a tuna cewa Allah shi ke wa kowa arziki.
Kai baka isa kai wani arziki ba, wani bai isa ya karya ka. Sannan ciniki shi ma rabo ne. Lokacin da ga wani kaya kuna zaune kuna da kaya iri ɗaya, yana ta ciniki yana ciniki, kai kuma sai ka ji wannan babu daɗi. Wannan kisimi rabo ne na Ubangiji ya bayar. Shi ne kawai inda aka dogara ga Allah, in Allah da za su tsallake.
Akwai wata lambar waya da za a iya samun wannan kamfani kai tsaye, musamman ga waɗanda za su ga program ɗin kuma ba sa jihar Kano, da za su iya zuwa kai tsaye?
Akwai lambar babban oga. 08036670899. Sai lamba ta 08054368054. Sai lambar Alhaji Magaji. In ka duba akwai signboard namu a nan, za ka ga akwai lambobin mu da yawa a ciki.
To yanzu akwai wani kira da kake da shi a ƙarshe, musamman ga mahukunta?
To, kiran mu ga mahukunta shine kawai su ji tsoron Allah, su san cewa waɗanda Allah ya ba su amana gudanarwa rayuwarsu a hannunsu, to fa Allah zai tambaye su. Wallahi duk wani jagora in ya yi mai kyau ya sani, in ya ɓata ya sani. Duk abin da kike tunani ɗan kasuwa yana buƙata don ya kyautata sabon abin nan jin daɗin kasuwarsa, wallahi hukumomi sun fi ki sani. Domin sun fi ki sanin loko da saƙon da suke tsakurwa har su zo su yi ma assessment su ɗana ma haraji. Ya aka yi suka san gaba ɗaya duk shekara kaza za ka bayar, duk shekara wannan kaza za ka bayar? Sai sun assessing, suna bibiyar ka. Hukuma da ke gani tana da idanu da duk motsin da kike, hukuma tana sanar da ke. Wallahi ta so gyara rayuwarki za ta gyara. Kawai kira ga hukuma kawai su ji tsoron Allah. Akwai abin da mu kanmu 'yan kasuwa ba mu san zai kyautata mana kasuwancin ba, wallahi ita hukuma ta sani. Kawai hukuma ta ji tsoron Allah. Idan sun sauƙaƙa, Allah zai sauƙaƙa musu. Shugaban halitta da kansa yana cewa, Allah ka sauƙaƙa wanda ka ba shi duƙi riƙon al'umma ta ya sauƙaƙa musu. Wanda ka ba shi riƙon al'umma ta ya ƙuntata musu, Allah ka ƙuntata musu. Wannan kaɗai ya ishi ɗan adam.
Gaskiya ne. To a ƙarshe, ranka ya daɗe, a rufe mana shirin da bayyana mana sunayen nau'ikan kayayyakin ƙamshi da wannan kamfani yake da su.
Alhamdulillah, na farko dai duk koli in aka dafa sai kin ga wannan abun kanumfari. Sai citta. Wayannan su suka fi shiga gidan kowa. Dan su ne jigoranci duk shayin mutanen Kano da za ki gani. Sai kuma masoro, shi yana shiga cikin miya. Sai citta mai ƙwaya, in ba fasa kwar da kulawa na duk wayannan wayanda ake haɗa su ne wajen jajin jego, mutanen Hausa sun san shi. Sai kuma sababbi da suka shigo su shamar, shamar da Larabci ne, Turanci suna ce ma fennel, fenugreek, hulba. Hulba kin ga mu Hausa ba mu da sunanta, hulba tuna Larabci ne. Habbatus sauda shi ma Larabi ne, shine black seed. Ga sunan rututu su cumin, cinnamon, cardamom, star anise, duk ga su nan wa'annan, duk ga su. Abin aka ce miki spices in bulk, gaskiya ɗaiɗai spices ɗin da ba mu da shi wa'anda mutanen da suke surrounding ɗinmu suke buƙata. Kuma akwai wa'anda suke nadiran wanda wani zai ji online ya ga sunan kaza, za a ga wani gurin ana samu. Sai kuma masu siyan abin nan ɗanyu na ganye, tunda akwai waɗanda suke ganye na ganye kamar kin ga coriander. Mu muna amfani da ita a nan ƴaƴanta, su kamar kasuwar Turawa ɗin nan can wajen 'Yan Kaba suna sai da ganye. Akwai abubuwan da ake wasu ganyen suke amfani da shi, mu kuwa dried abubuwa ne.
To masu kallo da sauraron mu da ji ko kuma da duba lokaci, kun san lokacin da aka ɗiba wannan shiri ya zo, kuma ba don muna so ba kuma ba don hirar ta ƙare ba, haka za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman wannan shahararren kamfani da muka zo na Alhaji Haladu Mai Citta, inda kuka ga nau'ikan kayan ƙamshi kala-kala ciki da wajen Najeriya. Duk abin da kuke buƙata in dai kayan ƙamshi ne, akwai shi a wannan guri. Za kuma ku iya tuntuɓar lambobin wayar da aka sanya muku akan akwatin talabijin ɗinku, ko kuma ku yo tattaki ku zo har wannan katafariyar kasuwa ta Kurmi domin ku siya, ku gani da idonku kuma ku siya. In ma ba ku a ƙasar, za a kai muku in dai a ƙasashen Afirka kuke, kuma kayan ku za su isa cikin aminci. A madadin duk wani waɗanda suka tallafa shirin ya kammala ya zo kuma gare ku, nake cewa bisalam, mu haɗu da ku a mako na gaba.